Yi to zai yi ne. Duk abin da kai gaban shi ga kayi, to zai ƙoƙarin yayi wannan abu, ko kuma ya ji kana yi kana cewa, kuma zai ƙoƙarin cewa wannan abu. Da haka ba sai ka gaya mai, duk abin da kake kawai yaron ka yana har da cewa, yana kallo, yana gani, ba sai ka ce wani zo e kaza ba, wani bari kaza. Yin ma da kake kawai ya gani. Da haka wani karatu ne a aikace kenan. A magana kada aikin ka yi ƙoƙarin duk wani abu mai kyau ka kamanta shi, saboda ɗanka ya tashi da wannan abu. Shi yasa duk wanda ya tashi da rashin bai abu mai kyau kuma bai ga magana mai kyau, sai ɗan shi tashi da wannan. Duk wanda suke kamanta kuma ɗiyansu za su kamanta. To wannan yana da tasiri ga uwaye. Yace ɗiyanku wato suna karatu abin da kuke aikatawa ne. Ku sani yaranku suna tashi da abin da wato uwayensu suke koyar da su ne. Wannan maganar hadisi ne kawai inda annabi ke cewa wato kullu mauludin yuladu ala alfitra illa an abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Annabi ya ce duk da ana haihuwar shi ne asalin shi musulmi na gari, sai dai uwayen shi su maida shi ba Yahudi, ko su maida shi ba nasari, ko su maida shi ba majusi wanda bai da addini. To idan uwaye suka zama masu addini, masu tarbiyya, sai ɗiyan su taso da wannan. Idan suka zama sun yi wasa da addini, ba su da tarbiyya, sai ɗiyan su tashi da wannan. To haka lamarin shi kenan. Uwaye su ne farko wanda suke ba da tarbiyya, wanda ɗansu zai tashi da abin da ya ga suna ji, suna faɗa ko suna aikatawa. Ya ce wannan magana hadisi ne. Da fatan za ku jajirce a wajen tarbiyyantar da ɗiyanku ta hanyar maganganunku da ayyukanku, domin kuwa uwaye su ne makarantar farko a wajen ɗiyansu. Idan makarantar ta zamo ta gari, to lalle ne za a samu ɗalibai na gari. Idan kuma makarantar ta ɓace, to lalle komi ya ɓace. Kun ga kenan dai wannan magana da muke zance akan uwaye ko da yaushe, lalle su jajirce su zan su ne masu ba da tarbiyya mataki na farko tun tasowar yaro kamin su kai shi makaranta. Ya zan suna da wani tsari da suke yi ma ɗiyansu na hanyar tarbiyyantar da su a maganganunsu da ayyukansu da sauran abubuwan da ya kamata. Kamar yadda dai yanzu a darasin mu na farko shine darasi na tarbiyya yadda muka fara shi a yau, insha Allah sauran bayanai za mu riƙa jin su lokaci zuwa lokaci, da yadda ya kamata duk kowa ya ƙoƙarin kamantawa domin yaran shi su tasirantu da abin da yake yi. Sannan kuma wannan littafi na da mahimmanci sosai, wani littafi na tarbiyya wanda yake da bayanai masu mahimmanci masu taimakawa. Idan uwaye suke ƙoƙarin bibiyar shi, wato suna sauraron shi, insha Allah za su samu wato abin nan sosai wajen yanayin tarbiyyantar da ɗiyansu, zai taimaka musu sosai. Insha Allah a kaɗan kaɗan za mu riƙa karanto mutane, muna ɗauko shi ne a fassare, domin littafin asalin shi da Larabci ne, sai muna ɗauko ma'anonin, sai muna fassara, muna kama 'yan uwa wato bayanai domin su fa'idantu, su ƙaru, kuma wato su san abin da ya kamata su yi a ɓangaren tarbiyya. Duk abin da muke kawo muna iya ƙoƙarin mu na mu ɗauko abubuwa wanda suke sun tabbata ingantattu ne a cikin littattafai, kuma wanda suke suna da wato dalili a aya da hadisi da sauransu da bayanin malamai magabata. To wannan dai shine matakin karatun mu na farko insha Allah a abin da ya shafi tarbiyya kawai da za mu gani. Kenan gashi nan littafin da muka fara, insha Allah za mu riƙa kawo muku shi lokaci zuwa bayan lokaci. Ga bayanin nan kawai da muke ganin shi a rubuce. Wannan a darasi na farko kenan. Insha Allah darasi na gaba na biyu sai mu ji cikin bayanin da muke akan shi. To wannan shine ƙarshen maganar mu ta yau insha Allah a wannan babi na tarbiyya, shine mataki na farko da muka fara, wato darasin farko kenan. Wannan shine dai da muka ji bayanan. To lalle ne uwaye su yi ƙoƙarin ba da himma su kuma ba da goyon baya wurin tarbiyyar ɗiyansu, kada su yi sakaci su yi wasa har ɗiyan su hinjire musu lokacin da suke yara, sai yaro ya girma kuma sai ya gagare ka, ka kasa yadda za ka yi da shi. Domin yadda Hausa suke cewa, wato ƙarfe tun yana da zahi ake tankwasa shi. Idan ka sa ƙarfen ka wuta ya kwashi zahi, to da ka ɗauki abin da yanzu kawai makera za ka ga da sun hiddo ƙarfe da cikin wuta yana da zahin shi, sai su ta lauya shi yadda suke so, su yi haka da shi, su yi haka da shi, su lallankwasa shi, sai ya zamo ya lankwasu, da ya huce shikenan zai zamna a haka. Amma yanzu da zai hiddo shi da cikin wuta da zahin shi, sai ya tabbatun shi, ƙarhen nan da ya huce ya zo zai tankwara shi, ba zai iya ba saboda ya riga ya ƙarhi yanzu. To haka misalin shi, ƙarhe da zahi ake wato lankwasa shi. To kawai yaro yana da ƙurce shi, zaka iya sanar da shi abu ya riƙe, ka koya mai kuma ka sa shi ka hana shi. In ka ce zai, in ka ce bari zai bari. Amma in ka hita batun shi ka ƙyale shi, sai bayan ya girma ya ƙwari ya yi ƙarhin ka, sai ka zo kana magana yana maida maka, kana cewa ban ce ka bar kaza ba, ya ci kaza, kana mai haɗa yana maka, kana tsawa wani kai gashi nan dai a yadda dai muke gani a zahiri. To wannan duk an sakaci ne tun tasowar yaro ƙaramin shi, wanda uwayenmu da kakanninmu ba haka suka yi ba. Duk wanda wato yake da labarin abin da ya gabata a uwaye da kakanni ya sai da tarbiyya ta kasance wato cikin tsari da kuma Wato ta tahi yadda ya kamata, duk da a wancan lokacin babu yawan ilimi ga mutane.